Malamai masu magana akan siyasa shawarar cewa a wannan karon kada su tallata mana Tinubu a matsayin ɗan uwanmu musulmi ko kuma a matsayin wanda ya ɗauki mataimaki musulmi. Duk mai yana Bola kamfen a wannan karon, kawai ya fito ya gwadi ci gaban da ya kawo in akwai shi. Idan an samu sauƙin rayuwa a ƙarƙashin mulki sa faɗa muna. Idan talaka ya samu sarari ko sa'ida, a fito fili ya bayani. Idan Bola ya kawo ci gaba ta fannin ilimi ko kiwon lafiya ko inganta noma da sana'a ko gyara hanyoyi, ko kuma in ya cika alƙawalin da ya yi cewa zai samar da wutar lantarki da ya kama mulki, to a fito a yi mana bayani. In ya so sai a yi masa kamfe da wannan. Gwamnoninmu muna tare da su, muna ganin ayyukan da suke, kuma kowane gwamna ana iya auna shi da ayyukan da muna ganin su. To duk wanda zai tallata mana shugaban ƙasa a wannan shekarar, to don Allah ya gwada mana abin da ya yi, sannan ya mana talla da shi. Idan kuma babu abin da za a tallata shi da shi, to a bari wasu su fito mu gwada ko Allah zai sa a samu wani mai dama dama. Allahu akbar. Ya kun wa musulmi, babu shakka cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ci zaɓe a 2023 da gumin musulmi. Ina ganin babu mai shakka akan wannan. Amma kuma kamar yadda kowa ke gani, musulmi muna shan wuya a ƙarƙashin wannan gwamnati ƙwarai da gaske. Shi dai shugaba Tinubu, bisa ga abin da ya bayyana, ba musulunci ne ko musulmi ke gaban shi ba. Yankin nan na arewa mai rinjayen musulmi wanda suka yi tsaye suka zaɓe shi, su ma ba su ke gaban shi ba. Alƙibla sai ita ce Legas. A Legas ɗin ma masoyansa su ne Kiristoci, domin akwai musulmi masu ɗimbin yawa a can, kai su ma ne mafi yawa, amma bai da sha'ani da su. 'Yan siyasa su haƙuri, wajibi ne mu faɗi gaskiya, kuma Allah ya ce mu faɗe ta, kuma ba za mu fasa faɗin ta. Bisa ga haka ina ba malamai masu magana akan siyasa shawarar cewa a wannan karon kada su tallata mana Tinubu a matsayin ɗan uwanmu musulmi ko kuma a matsayin wanda ya ɗauki mataimaki musulmi. Duk mai yana Bola kamfen a wannan karon, kawai ya fito ya gwadi ci gaban da ya kawo in akwai shi. Idan an samu sauƙin rayuwa a ƙarƙashin mulki sa faɗa muna. Idan talaka ya samu sarari ko sa'ida, a fito fili ya bayani. Idan Bola ya kawo ci gaba ta fannin ilimi ko kiwon lafiya ko inganta noma da sana'a ko gyara hanyoyi, ko kuma in ya cika alƙawalin da ya yi cewa zai samar da wutar lantarki da ya kama mulki, to a fito a yi mana bayani. In ya so sai a yi masa kamfe da wannan. Gwamnoninmu muna tare da su, muna ganin ayyukan da suke, kuma kowane gwamna ana iya auna shi da ayyukan da muna ganin su. To duk wanda zai tallata mana shugaban ƙasa a wannan shekarar, to don Allah ya gwada mana abin da ya yi, sannan ya mana talla da shi. Idan kuma babu abin da za a tallata shi da shi, to a bari wasu su fito mu gwada ko Allah zai sa a samu wani mai dama dama. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd.